بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
وذكر أبو بكر بن أبي شيبة عن أبي هريرة قال:
Abubakar ɗan Abu Shaiba ya ambata daga Sayyidina Abu Huraira cewa shi ya faɗa.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
من صلى علي عند قبري سمعت.
Duk wanda ya yi salati a gare ni nan ga shabbaki na, shugaba ya ce ina jinsa.
ومن صلى علي نائيا بلغت.
Duk wanda ya yi min salati a nesa, to za a ɗauko salatin a kawo shi hannun raulata.
وعن ابن مسعود:
An karɓo daga Sayyidina Abdullahi ɗan Mas'udin.
إن لله ملائكة سياحين في الأرض يبلغوني عن أمتي السلام.
Ubangiji, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Ubangiji yana da waɗansu mala'iku, su aikinsu siyaha aikinsu suke yi, shi ne aikinsu siyaha. Ka san yanzu ko yanzu an ce siyaha, ai yawon buɗe ido kenan. Yawo suke su, ba Allah bai ce su zauna ba, si ta yawo ba hutu. Amma wanda suke nema wanda yake kiran shugaba mai cewa assalamu alaika ya Rasulallah, mai yin salati ga annabi, shi suke nema. Shi sa ambatan annabi babban magana ce. Sa waɗanda Allah ya musu baiwa sai ka ji sun ce su kowane abu in suka gani tuna musu da annabi yake yi, saboda tsananin soyayya. Su waɗannan mala'iku yawo suke yi, amma aikinsu yuballiguni an ummati salam. Duk inda suka ji ana gaishe ni sai su je su ɗauko rahoto, sai su kawo min su ce ga abin da ake maka a guri kaza. Ƙwarai, ai shagalin na shugaba ba na wasa ba ne. Ƙwarai.
ونحوه عن أبي هريرة.
Misalin irin wannan daga Sayyidina Abu Huraira.
وعن ابن عمر:
An karɓo daga Sayyidina Abdullahi ɗan Umara.
أكثروا من السلام على نبيكم كل جمعة.
Sayyidina Abdullahi ɗan Umar ya ce ina gaya muku ku yawaita gaisuwa ga shugabanku, ga shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a kowace juma'a. Duk juma'ar duniya ku yawaita yi wa annabi salati.
فإنه يؤتى به منكم في كل جمعة.
Domin shi ana zuwa da shi daga gare ku a kowace juma'a. Duk juma'a sai an kai rahoton salatin annabi, an kai masa, an ce wane ne yake gaya maka wannan. Yasa zaka ji shehu yana cewa fali shahawatun fi zikri taslimi Hashim. Ba ni da sha'awa a duniya irin inji ina cewa alaihi salatu lahi summa salamu.
الله. وفي رواية:
Ya zo a cikin wata ruwaya.
فإن أحدا لا يصلي علي إلا أررت صلاته علي حين يفرغ منها.
Domin cewa babu wani ɗaya, babu ɗaya da ainihin wato zai gama salati a gare ni face sai an ɗauko salatin an kawo shi zuwa gare ni.
وعن الحسن أنه صلى الله عليه وسلم:
An karɓo daga al'imam al-Hassan daga shugaba sallallahu alaihi wasallama.
حيثما كنتم فصلوا علي.
Duk yanayin da kuke da duk gurin da kuke, ku dinga min salati.
إن صلاتكم تبلغني.
Salatinku zai iso inda nake. Inda duk inda kuke da kuma duk halin da kuka samu kanku, a halin wahala ne, to ka dinga yi wa annabi salati.
نعم. نعم.
Billahi lazi za ka fita. A halin samu ne, halin jin daɗi, ka yi wa annabi salati. Allah ya dawwama ma da wannan suturar. Ba za ta tafi ba.
نعم.
وعن ابن عباس.
An karɓo daga Sayyidina Abdullahi ɗan Abbasin.
ليس أحد من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يسلم عليه ويصلي عليه إلا بلغه.
Ba wani mutum da yake yin salati daga al'umman manzan Allah yake wa manzan Allah sallama sai an ɗauki sallaman nan an kai gaban manzan Allah. An gaya masa an ce wani ɗan wani, wani ɗan wani, shi yake maka wannan salati. Wannan kai masan da ake yi don girmamawa ne, ba dan a yanzu ma an kai masa sallama yana jinka kuma ya zai ansa maka.
نعم.
To wannan ɗaukan da ake don kambama sha'anin ne, domin shi a gurin Allah abin girmamawa ne.
وذكر بعضهم أن العبد إذا صلى على النبي صلى الله عليه وسلم عرض عليه اسمه.
A shashinsu ya ambata cewa wato bawa idan ya salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama za a bijirar da sunansa. Idan bawa yana yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama za a ɗau sunansa a je a kai wa shugaba, ce wannan ne yake ma salati, wannan ne yake ma salati.
وعن الحسن بن علي.
An karɓo daga Sayyidina Alhassan ɗan Sayyidina Aliyu.
إذا دخلت المسجد فسلم على النبي صلى الله عليه وسلم.
Idan za ka shiga masallaci ka yi sallama ga shugaba.
فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
Domin shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce,
لا تتخذوا بيتي عيدا.
kada ku riƙi halarata, kar ku riƙi wannan shabbaki nawa ku riƙe shi idi. Idi sai shekara ɗaya, sai shekara yake zuwa. To kar ku ɗauka ni sai wani lokaci ya zo sannan ne za ku kula da lamarina, ko sai shekara shekara za ku dinga zuwa gurina. Manzo Allah ya ce kar ku riƙe ni haka. Ko yaushe idan dama ta samu ka tafi, ka je ka gaida shugaba. Ko yaushe baka ga aikin da Allah ya ba yanzu? Waɗansu suka dinga cewa me yasa kuke cewa ku masoya ne kuma kun iyakance girmama annabi da kwana 30 kawai, daga nan ba za a ƙara jin motsinku ba sai baɗi. Sai halara ta ce yau wato dama haka nake so ku faɗa, to na rushe kwana 30 ɗin. Shikenan yanzu a satin nan ma akwai inda za a yi maulidin annabi. Kullum kullum Allah ya rushe katangan ma gaba ɗaya. Ya ce ai ta yi ba iyaka, gabas da yamma, kudu da arewa, taimar salati, ai ta ambatansa shine a aikin da Allah yake so. Duk wani abu koma bayan ambatan annabi a gurin Ubangiji bai kai wannan ambatan na manzan Allah ba. Ƙwarai.
ولا تتخذوا بيوتكم قبورا.
Kada ku ɗauki gidajenku su zama kaburbura ba a komai a ciki, ku riƙe su wajen hidimar shugaba.
وصلوا علي حيث كنتم.
Ku dinga yin salati a gare ni a duk inda kuke.
فإن صلاتكم تبلغني حيث كنتم.
Salatinku yana saduwa da ni duk inda kuke ɗin.
وفي حديث أوس:
Ya zo a cikin hadisin nan na Ausu.
أكثروا علي من الصلاة يوم الجمعة.
Idan ranar Juma'a ta zo ku dinga yi min salati da yawa.
فإن صلاتكم معروضة علي.
Domin salatin ƙwaya ɗaya bai ya faɗuwa, kowanne sai an kawo min shi gabana.
وعن سليمان بن سحيم:
Daga Sulaimana ɗan Suhaimin.
رأيت النبي صلى الله عليه وسلم في النوم.
Ya ce wata rana na ga shugaba a cikin bacci.
فقلت: يا رسول الله،
Ya ce ya shugaba,
هؤلاء الذين يأتونك فيسلمون عليك أتفقه سلامهم؟
yanzu yawan masu zuwan nan suna yi ma gaisuwa, yawan masoyan nan da ba dare ba rana ba wani wata a cikin watanni 12 face yanzu fa a Madina fa malam duk sallar da za a yi da A zahar sai mutum miliyan 3 sun cika masallacin Annabi. La'asar ma haka, magariba ma haka, isha ma haka. Ƙa'idan nan da suka sa an kai sallah a gaban liman sallah ka ta ɓaci, an ruguje ta yanzu. Yanzu a gaban liman ɗin ake sallar. Saboda me? Saboda walal akhiratu khairul laka min al-ula, ita ce take aiki. Shiga ake, shiga ake, tafiya ake, ba iyaka. Yanzu hankalinsu ya ɗaure, gashi ma yanzu a Najeriya ma sun hana bizar shigan ma, ana ta fama. Amma dai zuciya kullum can za ta tafi, kullum can ake tafiya. Ai hamdu ne yake aiki, hamdu ce take aiki. Za a je wata tafiya da mutane za su yi mamaki.
لا إله إلا الله.
Kafin kuma a tashi kiyama akwai wata majajjawa da Allah zai wa duniya. Zai nuna musu sha'anin annabi, zai buɗe musu wata ƙofa wacce idan aka ga ƙofan nan za a girgiza sosai. Domin shi shugaba abin da Allah yake nufi kullum yadda a fadarsa lamarinsa yake cirawa dukkan lahaza, to haka yake so a gurin bayi, haka abin ya dinga faruwa. To kaga dai Madina yanzu tana nan ba masa katsinke yanzu.
الله أكبر.
In kuma an je a Madina, babban muradin dai a je a sadu da shugaba. Ka je ka gaisuwa. Da yawa 'yan uwan aka je ajiye kaya ma wahala yake musu. Sai kaga an tafi ana gaggawa. Bukatar ka je ka ganka a bakin ƙofar nan, kai gaisuwa, ya ce ya yadda, to shi kenan. Kaga shi ce ka anna Rasulallahi fil baiti hadiru, ya ce aral hujuratil khalidati. A nan ne za ka je ka ga ɗakuna wanzazzu, ɗaki wanzajje shine ɗakin annabi. Ya ce ka annama habibi habibullahi ma zala man taƙal. Ce wallahi kana shiga kai ka san shugaba yana nan ƙwarai. Ce yusamir shekhani, da ka shiga sai ka kamar ga shiga sai da nan Abubakar ma suna magana. Allah akbar. To shine wannan mutum a ru'uya sai ya ga shugaba, ya Rasulallah, yanzu yawan mutanen nan da suke zuwa suna gaishe ka, a tafi kahu salamahu, kana kiyaye wane ne wannan ya zo i gaishe ni, wane ne i wuce yanzu sai wane, daga shi sai wane, kana gane haka?
قال نعم وأرد عليهم.
Ya ce ƙwarai, kowanne ma a san da imin a sannan nake an samar. Shi kasara ba ta damunsa aiko? Ai salatu wassalam. Aiki baya masa yawa saboda khalifan Allah ne. Sai ya dinga ganin gaba ina ganin baya. Ganin gaban bai shagalar da shi gabarin ganin bayan ba.
الله أكبر. الله أكبر.
Sai ya ce kowanne ma a lokacin nake an samar.
وعن ابن شهاب
An karɓo daga Ibn Shahabin.
بلغنا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
Labari ya zo mana cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce,
أكثروا من الصلاة علي في الليلة الزهراء واليوم الأزهر.
ku yawaita min salati a dare mai haske da wuni mai haske,
فإنهما يؤديان عنكم.
domin idan kun yi ba bar muku ake ba, ɗauko su ake a kawo mun.
وإن الأرض لا تأكل أجساد الأنبياء.
Ai ƙasa ba ta cin jikin annabawa.
وما من مسلم يصلي علي إلا حملها ملك حتى يؤديها إلي.
In saka ya ce ƙasa ba ta cin naman annabawa.
نعم.
To a cikin wannan sirrin ayan nan da Ubangiji ya ce da wannan mutumin ya dinga kukan nan, ce ya Rasulallah, ni ka ce ina ba na kiftawa saboda kallonka, ba denawa zan ba, ci gaba zan da kallonka, domin wannan zaman da muke akwai ran da ba zai yiwu ba, akwai ran da zan mutu.
نعم. نعم.
In ba haka ba kai kuma za ka yi ƙaura ka koma halara, za ka koma kai ƙaura ka zuwa ga Allah.
Ya ce to kuma na tabbatar iyakata da kai nan duniyan nan, don idan na bar duniya ko na shiga aljanna ban kai mukamin da zan ganka ba.
الله أكبر.
Haka ya faɗa. Ya ce wa inda khaltu hala araka. Ce wallahi ni yadda na ganka ɗin nan, ai malam su suna ganin me yake faruwa. Ƙwarai, mu ma yanzu da zaka je Madina ka je ka dinga ganin hasken shugaba ina tashi, ka gigice, wata ran ka wuni kana kuka. To ballantana su da za su zo su suna zaune sai a ce gashi nan ya fito. Su me suke gani? Su ga wannan maganar da aka faɗa, kana azharar launi, a da'aja, anjala, ashkala, a hadabal ashfari, ana karanta ma tsiga jikinka na tashi. To balle su ya fito su gan shi kuma? To ya kake gani? Suna zaune ma mala'ika ya zo, ƙarfin jalalar zuwan mala'ika da karɓar sirrin ba zai yi a iya haɗa ido da shi ba. A zamanin hunturun sanyi sai a ɗebi gumi a jikinsa, guminsa kuma ya fi lu'ulu'u kyau. Suna gani, suna gani malam. To shine yake faɗa su idan to wanda suka samu wannan, to ai ba ma annabawa ba malam, wanda iyo shugaba hidima, magana ƙasa ta taɓa shi wallahi bata isa ba.
الله أكبر.
Shine lokacin da Shehu Yusuf Nabhani aka ce titi ya biyo ta inda za a yi kabarin, inda kabarin sa yake.
نعم.
Masana aka haɗu ana cewa to yanzu ya za a yi, ga shehu yana cikin shabbakin nan, ina cikin kabarinsa, ya za a yi? Wasu daga cikin waɗanda suka sallamari suka ce, to me za a yi, a buɗe a ɗauke shi a canja masa guri mana.
الله.
To ai kar a buɗe kuma Yusuf Nabhani ɗin ne ƙasa za ta yi ma wani abu.
لا إله.
To Allah ku buɗe shi.
لا إله.
Mala aka buɗe shi, aka ɗauko shi, aka yi ta ɗaukan sa malam a lokacin don neman albarka.
الله.
To ƙasa ya za ta taɓa shi wanda iyo manzan Allah hidima, domin ruhul arwahi ya shige shi. Don wannan kana ganin ya mutu, wannan mutuwar su malam wani abu ne daban. Ƙwarai, ai in ka samu annabi ka yi ruhin da mutuwa ba ta isa ta kama ka ba. Mutuwa ba abin da za ta yi ma. Ƙwarai. Wanda bai kula da shugaba ba ne, tun ma kan ya mutu ma mutaccen ne. Wallahi tun kan ya mutu ma babu shi. Ƙwarai. Domin duk abin da yake yi kan ya mutu sai ya dinga nadama me yasa ya tsaya yi kaza. Ƙwarai. Yasa a kula da annabi, kula da shugaba malam. A nan lamari yake.
نعم. ويسميه.
Sai ya gaya wa shugaba ya ce da shi wane ne ya ma salati.
حتى إنه لا يقول إن فلانا يقول كذا وكذا.
Har ma mala'ikan sai ya ce wane fa kaji irin kalar salatin da yi maka ya Rasulallah.
الله أكبر. فصل.
Wannan fasali kenan.
في الاختلاف في الصلاة على غير النبي صلى الله عليه وسلم وسائر الأنبياء عليهم السلام.
A cikin saɓanin cewa mutumin da ba annabi ba a yi masa salati?
قال القاضي وفقه الله:
Alƙali Allah ya datar da shi ya ce,
عامة أهل العلم متفقون على جواز الصلاة على غير النبي صلى الله عليه وسلم.
ai dukkan ma'abota ilimi sun haɗu akan halaccin yin salati ga wanda ma ba shugaba ba sallallahu alaihi wasallama.
وروي عن ابن عباس أنه لا تجوز الصلاة على غير النبي صلى الله عليه وسلم.
Amma kuma an rawaito daga Ibn Abbasin cewa salati in dai ba ga manzon Allah ba to bai halatta ba.
وروي عنه:
An rawaito daga gare shi,
لا تنبغي الصلاة على أحد إلا النبيين.
bai kamata ba a yi salati ga wani mutum a duniya sai annabawa.
وقال سفيان:
Sufyanu Sauri shi kuma ya ce,
يكره أن يصلى إلا على نبي.
Makaruhi ne a yi salati sai dai ga wanda yake annabi ne shi.
ووجدت بخط بعض شيوخي.
Na samu da rubutun shashin shehun naina.
مذهب مالك أنه لا يجوز أن يصلى على أحد من الأنبياء سوى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
A mazhaban Malikiya cewa bai halatta ba a yi salati ga wani mutum daga annabawa sai ga Annabi Muhammadu.
وهذا غير معروف من مذهبه.
Aka ce to wannan dai ba a san shi ba a mazhabin Imamu Maliku.
وقد قال مالك في المبسوط.
Yi kwa Imamu Maliku ya faɗa a cikin Mudawwana Mabsuɗa.
ليحيى بن إسحاق.
Ga Yahaya ɗan Ishaqa.
أكره الصلاة على غير الأنبياء.
Ni ina kyama ko ina ƙin a yi salati ba ga annabawa ba.
وما ينبغي لنا أن نتعدى ما أمرنا به.
Bai kamata mu tsallake abin da Allah ya umarce mu da shi ba.
قال يحيى بن يحيى.
Yahaya ɗan Yahaya Allaisi ya ce,
لست آخذ بقوله.
ni ba zan yi riƙo da faɗinsa ba.
ولا بأس بالصلاة على الأنبياء كلهم وعلى غيرهم.
Babu laifi a yi salati ga annabawa gaba ɗayansu, ba kuma laifi a yi salati ga wani ma ba annabin ba.
واحتج بحديث ابن عمر.
An kafa hujja da hadisin nan na Abdullahi ɗan Umara.
وبما جاء في حديث تعليم النبي صلى الله عليه وسلم الصلاة عليه.
Kaga kuma da abin da izo a hadisin yadda shugaba sallallahu alaihi wasallama ya koya wa sahabbansa a yadda za a yi masa salati.
وفيه.
A cikin wannan salati.
وعلى أزواجه وعلى آله.
An ce a yi salati ga matan annabi, sannan a yi salati ga zuri'ar gidan manzan Allah, a yi salati ga ahlul baiti.
وقد وجدت معلقا عن أبي عمران الفاسي.
Na samu a mu'allaki daga Abi Imran al-Fasi.
روى عن ابن عباس رضي الله عنهما.
Ya rawaito daga ɗan Abbasin, Allah ya ƙara yadda a gare su.
كراهة الصلاة على غير النبي صلى الله عليه وسلم.
Ya rawaito karhancin salati a bisa wani ba annabi ba sallallahu alaihi wasallam.
قال.
Ya ce,
وبه نقول.
mu ma akan haka muka tafi.
ولم يكن يستعمل فيما مضى.
Ba a kasance ana aiki da haka ba a cikin abin da ya gabata.
وقد روى عبد الرزاق.
Abdulrazzaq mai Musannaf ya rawaito.
عن أبي هريرة رضي الله عنه.
Daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
قال.
Ya ce,
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
صلوا على أنبياء الله ورسله فإن الله بعثهم كما بعثني.
Ku dinga ku yi salati a bisa ga annabawan Allah da manzanninsa, Allah ya aiko su kamar yadda ya aiko ni.
قالوا.
Suka ce,
والأسانيد عن ابن عباس لينة.
amma sanadai na hadisin Ibn Abbasin dukkaninsu masu rauni ne.
والصلاة في لسان العرب بمعنى الترحم والدعاء.
Shi salati a harshen Larabawa ma'anarsa neman rahama da kuma addu'a. To ai kaga ya halatta ka nema wa annabawa rahama, ka nema musu addu'a kyakkyawa, abu ne mai kyau wannan.
وذلك على الإطلاق حتى يمنع منه حديث صحيح أو إجماع.
To kaga wannan idlaƙinsa ne sai in an samu hadisin da ya ce kar a yi ko ijma'i.
وقد قال تعالى.
Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce,
هو الذي يصلي عليكم وملائكته الآية.
kaga Allah ya ce huwa allazi yusalli alaikum, to yana yi muku rahama kenan, da mala'iku ma suna neman muku rahamar Allah.
وقال.
Ya ce,
خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم.
ka karɓa daga cikin dukiyarsu, ka karɓi zakka wacce za ka tsarkake su da ita, sannan kuma ka yi salati a gare su.
الآية.
Karanci aya a gare aya har ƙarshenta.
وقال.
Ya ce,
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة.
waɗancanan ka rahama da salatin Ubangiji ya tabbata a gare su.
وقال النبي صلى الله عليه وسلم.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce,
اللهم صل على آل أبي أوفى.
Ya Ubangiji, kai salati ga 'ya'yan gidan Aufa, da kansa yi musu salatin ma.
وكان إذا أتاه قوم بصدقتهم قال:
Idan mutane suka zo masa da sadaka ta su, sai manzon Allah ya ce:
اللهم صل على آل فلان.
Ya Ubangiji, kai salati ga ali fulan.
وفي حديث الصلاة:
Ya zo a cikin hadisin salati:
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى أزواجه وذريته.
Ka gani an ce Allah yi salati ga manzon Allah, to a ciki a hada da zuri'arsa da matansa da zuri'arsa.
وفي آخر: وعلى آل سيدنا محمد.
A wata ruwaya kuma: A hada da alayen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
قيل أتباعه.
Su waye alayen Annabi? Aka ce mabiyansa, duk mabiyin Annabi yana cikin alayen Annabi.
نعم. وقيل أمته.
Wasu ma aka ce al'ummarsa gaba ɗaya alayensa ne.
وقيل آل بيته.
Wasu suka ce a'a, ahalin gidan Annabi gaba ɗayansu su ne ainihin alayen nasa.
وقيل الأتباع.
Wasu suka ce a'a, duk mabiyan manzan Allah su ne ahal baiti.
والرهط.
Da jama'ar Annabi.
والعشيرة.
Da danginsa.
وقيل:
Wata maganar aka ce:
آل الرجل ولده.
‘Ya'yan shugaba su ne alayensa.
نعم. وقيل قومه.
Wasu suka ce a'a, mutanen Annabi.
وقيل أهله الذين حرمت عليهم الصدقة.
Ya ce a'a, wasu suka ce a ‘yan bargo ake nufi, wanda ba a ba su sadakan nan, ba a ba su sadaka, sai ka ba su hadiya.
أي.
Yanzu sai a yawaita ba su hadiyan nan yauwa, saboda hukuncin lokaci, gwargwadon abin da Allah ya yassare a ba su. An ka kyautata wa sharifi, manzo Allah zai farin ciki da kai.
وفي رواية أنس:
Ya zo a cikin ruwayar Sayyidina Anas:
سئل النبي صلى الله عليه وسلم: من آل سيدنا محمد؟
An tambayi shugaba sallallahu alaihi wasallama, suwaye alayanka?
قال: كل تقي.
Sai ya ce: Duk mai tsoron Allah ɗana ne.
ويجيء على مذهب الحسن
Wata maganar kuma tana zuwa a mazhabar Sayyidina Al-Hassan.
أن المراد بآل سيدنا محمد سيدنا محمد نفسه.
Abinda ake nufi da alayen Annabi, shugaban ake nufi kansa. Alayhi salatu wassalam.
نعم. فإنه كان يقول في صلاته على النبي صلى الله عليه وسلم:
Kaga shugaba sallallahu alaihi wasallama yana faɗa a bisa salatin da ike yi a kansa.
اللهم اجعل صلواتك وبركاتك على آل سيدنا محمد.
Eh, shugaba da kansa sai ya ce: Allahumma ja'al salawatika wa barakatika ala ali sayyidina Muhammadin.
يريد نفسه.
Ma'ana yana nufin alayen kansa yake nufi.
لأنه كان لا يخل بالفرد ويأتي بالنفل.
Domin ai kaga shine farilla, su kuma Ahlul Bait binsa suke yi. To ai kaga ba zai bar shi aka ce ai wa salatin. To in kaji ya ce alin nabi din, shi kansa yake nufi din.
لأن الفرد الذي أمر الله تعالى به هو الصلاة على سيدنا محمد نفسه.
Domin farliyancin abin da Allah ya ce a yi, abin da Allah ya farlanta shine a yi wa Annabi salati.
وهذا مثل قوله صلى الله عليه وسلم:
To kaga wannan misalin faɗin shugaba ne sallallahu alaihi wasallama.
لقد أوتي مزمارا من مزامير آل داود.
To da aka ce alu Dawuda, ana nufin shi Annabi Dawudan ake nufi.
نعم. يريد من مزامير داود.
Ko a Qur'ani da aka ce adkhilu ala fir'auna ashadd al'azab, ala fir'auna ai fir'auna ake nufi.
نعم. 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 وفي حديث أبي حميد الساعدي
Ya zo a cikin hadisin Abi Humaidin As-Sa'idi a cikin salati:
في الصلاة: اللهم صل على سيدنا محمد وأزواجه وذريته.
Ya Ubangiji, kai salati ga shugaba Annabi Muhammadu da matayensa da zuri'arsa baki ɗaya.
وفي حديث ابن عمر:
Ya zo a cikin hadisin Sayyidina, ya salati ga Sayyidina Abubakar, ya salati ga Sayyidina Umaru.
ذكره مالك في الموطأ.
Imamu Maliku ya faɗi wannan a Muwadda.
من رواية يحيى الأندلسي.
Daga Yahaya ta ruwayar Yahaya ɗan Yahaya wacce muke karantawa a nan.
والصحيح من رواية غيره.
Magana ingantacciya daga ruwayar waninsa.
ويدعو لأبي بكر وعمر.
A'a, yana yin addu'a ne kyakkyawa ga Sayyidina Abubakar, yana yin kyakkyawar addu'a ga Sayyidina Umaru.
وروى ابن وهب.
Ibn Wahabin ya ce
عن أنس بن مالك.
daga Sayyidina Anas ɗan Maliku.
كنا ندعو لأصحابنا بالغيب.
Muna yi wa sahabbanmu abokananmu addu'a bayan basa nan.
فنقول.
Sai mu dinga cewa:
اللهم اجعل منك على فلان صلوات قوم أبرار الذين يقومون بالليل ويصومون بالنهار.
Ya ce mu sahabban annabi haka muke wa 'yan uwanmu addu'a. Allah ka yi salati, ka sanya salatotun mutane masu biyayya gare ka waɗanda suke tsayawa da daddare suke azumi da rana, to ka sa wannan salatotun ga wani abokinmu. Suna yi wa 'yan uwansu addu'a.
قال القاضي.
Alƙali ya faɗa.
والذي ذهب إليه المحققون.
Abinda masu tabbatarwa suka tafi kansa.
وأميل إليه.
Ko ni Alƙali Iyad ni ma na fi yarda da wannan.
ما قاله مالك وسفيان رحمهما الله.
Abinda Maliku da Sufiyanu suka faɗa, Allah ya ji kansu.
وروي عن ابن عباس.
An rawaito daga ɗan Abbas.
واختاره غير واحد.
Ba kuma ba mutum ɗaya ba daga cikin fuqaha'u suka ce su ma akan wannan suke.
والمتكلمين.
Da kuma malaman tauhidi.
أنه لا يصلى على غير الأنبياء عند ذكرهم.
Ba a salati ga wani annabi a yayin ambatonsu. Eh.
بل هو شيء يختص به الأنبياء.
Yauwa, martabobi ne ake kiyayewa.
نعم.
Ko yanzu duk inda aka ce Allahu sai a ce tabaraka wa ta'ala ko jalla wa azza, Allah ake gaya wa haka. Amma kalmomin ai kaga manzan Allah ba jalilu ba ne, manzan Allah ba azizu ba ne, to amma dai ai martabar dai Allah ake ji, an ce Allah sai a ce jalla wa azza. Idan aka faɗi shugaba sai a ce sallallahu alaihi wasallam, an aka faɗi sahabi sai a ce radiyallahu anhu, haka ake faɗa. Ko aka faɗi wani wali sai a ce radiyallahu anhu. Haka martaba ce kowanne a kiyaye ta. Amma idan ƙarfin jalalar mahabba ta motsa sai ka ji su masu shauƙi yau ce jalla ɗaha wa ta'ala. Je ni sai na faɗa haka ba komai. To mu je.
الله أكبر. توقيرا وتعزيزا.
Dan a ji sauƙaƙawa, wato dan jin nauyi da kuma buwayantarwa ga kowace martaba a bata haƙƙinta.
كما يخص الله تعالى عند ذكره بالتنزيه.
Ka gani idan an ambaci Ubangiji sai a ce subhanahu wa ta'ala.
والتقديس والتعظيم.
A tsarkake shi, a girmama shi.
ولا يشاركه فيه غيره.
Amma ba a haɗa wani a cikin wannan.
كذلك يجب تخصيص النبي صلى الله عليه وسلم وسائر الأنبياء بالصلاة والتسليم.
Haka nan ya wajaba a keɓance shugaba sallallahu alaihi wasallama da sauran annabawa ta hanyar yi musu salati da tasalimi.
ولا يشارك فيه سواهم.
Ba za a faɗi sunan wani waliyi ka ce sallallahu alaihi wasallama ba, radiyallahu anhu za ka ce.
كما أمر الله به بقوله:
Kamar yadda Allah ya umarni da faɗinsa.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
Allah ne ce ku yi masa salati, to shugaba salati ake masa. Su kuma waɗanda ba mabiyan manzan Allah sai a ce su kuma yadda laqad radiyallahu anil mu'minina radiyallahu anhum wa radu anhu. Wannan ba annabawa ba ne, salihan bayi ne managarta.
الله أكبر. ويذكر من سواهم من الأئمة وغيرهم بالغفران والرضا.
Sannan wanda na'am a maimaita.
ويذكر من سواهم من الأئمة وغيرهم بالغفران والرضا.
Sai a ambaci wanda ba su ba daga shugabanni, sai a ce Allah ya neman Allah ya ba su gafara, ya ba su yadda, radiyallahu anhum ake cewa.
كما قال تعالى:
Kamar yadda Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce,
يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان.
za ka ji suna cewa ya Ubangijinmu kai gafara a gare mu da ‘yan uwanmu waɗanda suka rigaye mu da imani.
الله. وقال:
Da kuma Ubangiji yana cewa,
والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم.
kaga su waɗanda ba annaba ba wanda suka zo daga baya salihan bayi, ci ake radiyallahu anhum ake cewa.
وأيضا
To har ila yau dai,
وهو أمر لم يكن معروفا في الصدر الأول.
ai a farko can ba a san ma yin hakan ba ma gaba ɗaya a zamanin farko.
كما قال أبو عمران:
Kamar yadda Abu Imran ya faɗa,
وإنما أحدثه الرافضة والمتشيعة
Rafidawa ne da Shi'a suka farar da shi a cikin shashin ayimma.
في بعض الأئمة، فشاركوهم عند الذكر لهم بالصلاة،
To sai suka haɗa su yayin ambato gare su da a yi musu salati,
وساووهم بالنبي صلى الله عليه وسلم في ذلك.
suka daidaita su da halar annabta a cikin wancananka.
وأيضا
Har ila yau dai,
فإن التشبه بأهل البدع منهي عنه،
kamanceceniya da ma'abota bid'a abin hanawa ne,
فتجب مخالفتهم فيما التزموا من ذلك.
sai ya zama a saba musu cikin abin da suka ɗora wa kansu a cikin haka.
وذكر الصلاة على الآل والأزواج مع النبي صلى الله عليه وسلم بحكم التبع والإضافة إليه.
To kaga ko ma yin salati ne ga su matan manzon Allah da alayensa, to ai hukuncin bi ne kawai, ba su kansu za a ce ai musu salatin ba. Idan an yi salatin ne ga annabi, tunda duk jama'a shugaba ne, sai a haɗar da su.
نعم.
Sun rabu da annabi,
لا على التخصيص.
ba wai a keɓance su da yin salatin ba.
قالوا: وصلاة النبي صلى الله عليه وسلم على من صلى عليه مجراها مجرى الدعاء
Suka ce, kaga salatin annabi sallallahu alaihi wasallama a bisa wanda yi salati a gare shi, to magudanarta magudanar addu'a ce
والمواجهة،
da kuma fuskanta,
ليس فيها معنى التعظيم والتوقير.
babu wani ma'anar girmamawa ko jin nauyi a cikinta.
قالوا: وقد قال تعالى:
Suka ce, Ubangiji kuma ɗaukakin sarki ya ce,
لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا.
kar ku sanya kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tsakaninku irin yadda shashinku zai dinga kiran shashi, shi in za a ambace shi sai an shirya.
الله. فكذلك يجب أن يكون الدعاء له مخالفا لدعاء الناس بعضهم لبعض.
Don haka ko addu'a ga manzon Allah ta saba ga yadda za a yi kira mutane ga shashinsu.
وهذا اختيار الإمام أبي المظفر الإسفرائني من شيوخنا.
To dai wannan duk alƙali iyalai na kawowa ne don ya yi hatama ga maganar salati.
نعم.
Yi salati annabi ake wa salati, ba wani wanda za a yi wa salati sai shugaba.
نعم.
Ya faɗi wannan ne don ƙara kawowa da kuma ƙara shimfiɗa, da ƙara ɗauraya akan abin da duk ya faɗa a baya.
نعم. وبه قال أبو عمر بن عبد البر.
Abu Umar Ibn Abdulbarri shi ma abin da ya faɗa kenan. Wannan fasali kenan
فصل في حكم زيارة قبره صلى الله عليه وسلم
cikin hukuncin ziyarar shabbakin annabi. Allah ya lamunce mana.
وفضيلة من زاره
Meye matsayin wanda i ziyarci annabi?
وسلم عليه.
Meye matsayin wanda ije ya tsaya gaban shabbaki ya ce assalamu alaika ya Rasulallah, kuma ka je mujawara? Ka san ba wai iya mujarradin ka je ka tsaya kai sallama ba.
نعم.
Aiki ka tafi.
نعم.
Malam, ka shiga Madina ka ɗauka cewa kai ka zo aiki ne, ba wasa ka zo yi ba.
نعم.
Dan in ka zo ka yi muwajaha, ka yi gaisuwa, to ka kewaya ka koma ka shiga masallaci ka zauna.
نعم. نعم.
Ka kama aiki.
نعم.
Kai dai, kai dai, dama ce ka samu. Saboda hukuncin lokaci. Dama ce ka samu ka je kai tai, kai tai. Allah kawo yadda za a yi duk yan uwa a je.
آمين.
Samu a je wannan gurin.
آمين.
Akwai albarka, akwai lamana kuma. Eh, akwai in ka je ka ziyarci annabi za ka samu lamana maɗaukakiya. Idan ka ga baka samu wannan ba, da kawai baka san ma ina ka je ba ne ma.
نعم.
Eh, saboda haka in za ka tafi, ka tafi ala basirati. Ka san ina ka tafi, ka san gurin wanda ka je.
الله.
Inda ka je nan ne mahabadul wahayi fa. Duk waɗannan abubuwan da kake jin Ƙur'ani yana faɗa, malam, gurinsa ka je fa. Ai abin kana tuna shi abin sai ka ji iji a zuciyarka. Ƙwarai, nan matattarar komai ce malam. Allah ƙara masa tsira da amana. To shi meye hukuncin ka tashi daga nan gida ka tafi Madina? Ka je kuma kai sallama.
نعم. وكيف يسلم ويدعو؟
Ita ma sallama ya ake yin ta? Addu'an ma in ka je ya za ka yi ta?
وزيارة قبره صلى الله عليه وسلم سنة من سنن المسلمين مجمع عليها.
Ziyarar shabbakin annabi sunna ce.
نعم.
Ƙwarai, sunna ce. Don an ce farilla ce malam, to ya za a yi kenan? Ba tashin hankali ya samu ba? Ce dole ka je rauza kuma to hukuncin mahabba ne zai yanke ma hukuncin wajabcin ka je ka ziyarci annabi. Domin zuciya tana ƙaunar shugaba malam. Zuciya tana son annabi. Su kansu fa hukumomin Saudiya fa malam suna tunanin wai wannan abun me yake faruwa ne? To me yake faruwa? Ba ku ga yadda garinku yake ba? To idan da baya nan namun daji ne suke yawo yanzu a gurin.
الله أكبر.
Wa kazal karimu idza ahalla bi baldatin sala nudaru biha wa qama al ma'u. Eh, haka tsarin Allah yake. Idan babba ya sauka a guri to sai ka ga gwal yana gudana. Malam fa ka sa kafa ka shiga babu salamu ɗin nan. In an gaya maka biliyoyin dalolin da kake tafiya a tsakiyar su baka san adadin su ba. Tun san da ka sako kafa ka gate din farko, abin da kake takawa kake tafiya, an siya za a yi duk garin ku ba mai iya siyan wannan abu.
Gaskiya ne.
To kana shiga, kana shiga, ka shigo babu salam. To annan za ka je muwajaha da shi wace muwajahatul hadi wa shammi arijahu. Ai magana ta kare malam.
Allahu akbar.
Ai shiriniya ka je na cewa alalaita shi'iri halli ainiya lamhatu lirawdatihi.
Bisam.
Ce wai a cikin kaddarar ka ya Ubangiji ka shirya ko zan je in kwalli da ƙofar nan.
La ilaha illallah. Allahu akbar.
Haisar raga'ibi samhatun, inda duk kadarorinka ake gwanjansu a gurin nan. In mai gidan ya ce na baka ba mai hana ka.
Allah akbar.
Ina ma a ce zan samu in je wannan guri. To haka ne.
Allah akbar.
To sunna ce zuwa shabbaki, sunna ce daga sunnonin musulmi.
Na'am. Mujma'un alaiha.
Wacce aka yi ijma'i a kanta.
Wa fadilatun muraggabun fiha.
Wata daraja ce wacce kowane ɗan adam yana santa. Kowa ina santa. To gashi nan dai kaga ana ta zuwa, ana ta tafiya. Amma su ahalil mahabbati zuwa gurin annabi ai wajibi ne a gurinsu. Eh, wajibi ne. To ai saboda babban abu ne malam, sai ahalin abin ne za su yi magana da wannan yaran. Yanzu ran da shugaba iwa fati, Sayyidina Bilalu ba ficewa iya ifan Madina ba?
Na'am.
Eh?
Aka daina ganin Bilalu gaba ɗaya. To shikenan.
نعم.
Ran nan yana kwance yana bacci, kurin sai ya ga shugaba a gabansa. Shugaba ya ce da shi, ma hadhihil jafot ya Bilal, me ya faru haka ka tafi ka gudu, ko ka ɗauka bana nan? Ai a cikin wannan lokacin yana farkawa ya hau taguwa ya taho Madina.
الله أكبر.
Ya zo ya dinga neman afuwa mala, ya zo i gaisuwa. Sai Sayyidina Alhassan suka gan shi, da yau Bilal ne ya zo, to hau kan mumbari ka yi kiran sallah don ka tuna mana da wani zamani.
الله أكبر.
Ai da ya hau kan mumbarin nan ya ƙwalla kiran sallah, har na kasuwanni sai kowa ya shiru. Me muke ji haka? Ai sanda ya ƙwalla ya ce ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ai duk wata mata da take gidan aure sai da ta fito, duk kuyangi sai da suka fito, duk na kasuwa sai da ibaro, suna cewa ku taho bu isa Muhammadin min jadidin. Eh, shugaba ya dawo, kowa ya dawo. Eh, zuciya ta tana begen shugaba ƙwarai. In haka Allah yi shi kullum ambatansa ne yake duk ishara ce Allah ne yake nuna wannan. A Ƙur'ani Ubangiji ya yi bayani, ya yi bayani, ya yi bayani malam. Ya faɗa annabi yadda wani makhaluki ba zai iya faɗa komai ba. Ƙwarai. To shikenan, wannan wata daraja ce muraggabun fiha, aba kwaɗaitarwa a cikinta, dan abin da yake cikinta ne bayi ba su sani ba.
الله أكبر.
Ƙwarai. To amma yanzu Allah yana ƙara kora bayi zuwa su san wannan abin da yake cikin wannan da'irar.
الله أكبر. الله.
Eh, kai dai abin da za ka dinga yi, ka dinga roƙon Ubangiji kafin ranar ƙarshe ta zo ma, Allah ya sare maka ka je ka gaida annabi. Eh, ka je ka shiga wannan gurin don ka samu nazara, ka samu lamana, ka samu haske, ka samu soyayya. Ka je kai tai masa salati a nan don ka dawo kana da ganima maɗaukakiya.
الله أكبر.
Eh, wannan shine mahallin zuciyar bayi. Duk wani ƙasaitacce a duniya muradinsa ije i gaisuwa. Duk wani maɗaukaki muradinsa ije. Mutanen Annabi Musa fa sanda suka fito fa, dalilin zaman fa Yahudawa a Madina kenan.
نعم.
Da suka ɗebi ƙasar Madina suka duba, sai suka ce da Nabiyullahi Musa, a cikin Attaura wannan ita ce kalar ƙasar da Kamilu Zati zai sauka. Suka tsaya a Madina, ce to yanzu yadda za a yi marabu biyu, wasu su tsaya su jira zuwansa, dan dai nan zai zo. Duk inda yake a duniya nan zai zo, Allah ya faɗa. Zai bar Maka zai dawo Madina. To mu tsaya mu jira shi, wasu su tafi. Idan mu muka tsaya muka jira zuwan nasa, in ba mu riske shi ba, 'ya'yanmu za su riske shi.
الله.
Idan 'ya'yanmu ba su riske shi ba, jikokinmu za su riske shi.
الله.
Idan jikokinmu ba su riske shi ba, har can za su riske shi. To shi ne ba. To shi ne Allah ya ce fallan ma ja'ahum ma arafu kafaru bihi. Da suka ga ya zo ɗin kuma hankalinsu ya tashi, saboda su ɗauka suke daga cikin Yahudawa zai fito. Sai Allah ya ce ba ahum ya qasimuna rahmatar rabbika, ba ni na san yadda nake raba rahamata ba.
نعم.
To haka ne.
الله.
Allah ƙara masa tsira da aminci. Allah ƙara masa tsira da aminci. Allah kuma ya hore wannan ziyara albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallam. To yanzu zai ta magana akan ziyarar annabi, zai ta magana akan ziyarar shugaba. Idan an shiga shabbaki ya za a yi, idan ka je ya za ka yi, ya ake yi idan an je ziyarar tasa. Allah ƙara masa tsira da aminci. Karanta Fatiha hadiya ga shugaba.